Ƙalu inna lillahi, an fara. Masu sauraro, za dai mu so da Allah da ku gyara zama tsab domin jin rahotanni da muke ɗauke da su a daidai wannan lokaci. Za dai ku ji irin yadda ƙasar Amurka da kuma ƙasar ta Isra'ila suka dai fara ƙaddamar da wasu munanan farmake-farmake a birnin Tehran da ke can ƙasar ta Iran da safiyar yau Asabar, inda ƙasashen biyu suka haɗin gwiwa gurin kaiwa ƙasar ta Iran mummunar farmaki. A kuma zalika dai zai dai ƙara jin irin yadda shugaban ƙasar Amurka Donald Trump ya da fito midiya ya tabbatar wa duniya kan cewa su ne dai suka kai mummunar farmaki da aka kai ƙasar ta Iran, kuma kazalika wannan harin da aka fara kaiwa a rigakafi ne. Sai dai kuma tuni dai za ku ji irin martanin da ƙasar ta Iran ta yi akan wannan mummunar farmaki da ƙasar Amurka tare da haɗin gwiwar ƙasar Isra'ila suka kai mata. Yasa dai ma sauraro muke so da ku gyara zama tsab domin jin cikakkun rahotannin tare kuma da yin addu'o'i. Amma masu sauraro, kafin dai mu tsunduma gudanar rahotannin, idan wannan shine farkon kama mana ziyara wannan ta mai suna Gido 24 TV, da dai mu so da ku danna mana subscribe da kuma danna mana ƙararrawar sanarwa kamar haka. Ga dai cikakkun rahotannin. Abinda dai ake gudu ya fara faruwa, kuma kazalika abinda wasu suke jira shine dai ya fara faruwa. Domin dai halin da ake ciki dai tuni dai ƙasar Isra'ila da kuma Amurka suka fara kaddamar da wani mummunar farmaki a ƙasar ta Iran, inda dai Amurkan suka bayyana akan cewa wannan hari da suka kai rigakafi ne, kafin nan asalin harin na nan zuwa. Inda dai a safiyar yau Asabar 28 ga watan Fabrairun shekara ta 2026 ƙasar Isra'ila da kuma Amurka suka kaddamar da wasu munanan farmake-farmake a cikin ƙasar ta Iran. Hakan na zuwa ne bayan gaza cimma matsaya tsakanin Iran da Amurka a wata tattaunawa da suka yi a ƙasar Oman game da wasu abubuwa da kuma dakatar da kere-kere game da kuma hana ƙasar Iran ɗin mallakar makaman ƙare dangi, wato makaman nukiliya, wanda kuma ƙasar ta Iran ɗin ta bayyana akan cewa ya zama musu dole su mallaki wannan makami na ƙare dangi. A bisa rahotanni da aka samu, an sanya asibitoci Iran cikin shirin ko ta kwana, an kuma tura motocin ɗaukar marasa lafiya a wurare daban-daban bayan munanan farmake-farmaken da Amurka da Isra'ila suka kaddamar a cikin ƙasar ta Iran ɗin. Mai magana da yawun ma'aikatar lafiya ta Iran ya ce an sanya asibitoci cikin shirin ko ta kwana. Shirin ko ta kwana ne domin samun damar kula da waɗanda za su iya samun raunuka. An samu ƙarin bayani daga shugaban kwamitin tsaron ƙasa na Majalisar Dokokin Iran Ibrahim Azizi game da wannan harin, inda da ya ce, "Mun gargaɗe ku, yanzu kun shiga wata hanya da ta baya hannunku." Wato dai kamar yadda ɗaya daga cikin ƙasar Iran ɗin ya bayyana kan cewa sun gargaɗi Amurka da Isra'ila amma sun ƙi, to tun da suka fara yaƙi to fa tabbas su sa a rasa ƙarshen wannan yaƙi baya hannunsu. Da wani jami'in Iran ya shaida wa kamfanin dillancin labaran Reuters cewa Tehran na shirin mayar da martani kan hare-haren Amurka da Isra'ila, inda ya ce martanin zai kasance mai tsanani matuƙa. Rahotannin kafafen yaɗa labarai na cikin gida sun ce an ji ƙaran fashe-fashe a biranen Kermanshah da kuma Lorestan da Tabriz da kuma Isfahan da Karaj. Wayannan gurare ne dai Amurka da Isra'ila suka kaddamar da munanan farmake-farmake a wayewar safiyar yau Asabar. Mai magana da yawun hukumar sufurin jiragen sama ta Iran Majid Akhavan ya sanar a wata hira da kamfanin dillancin labarai na Mehr cewa an rufe sararin samaniyar ƙasar Iran duk faɗin ƙasar har sai an sake bayar da wata sanarwa. A ɗaya ɓangaren, ma'aikatar sufuri ta Iraki ta ce ta rufe sararin samaniyar ƙasar ta Iraki bayan hararen da aka kai wa Iran, a cewar wasu rahotanni. Haka zalika da Iraki ta bayyana akan cewa ba za ta taɓa barin sararin samaniyar ta domin a ce za a yi amfani da sararin samaniyar nata gurin kai wasu munanan farmake-farmake ba. Shugaban ƙasar Amurka wato Donald Trump dai ya fito ya yi wasu kalamai musamman ma dai akan mummunar farmakin da suka kai tare da haɗin gwiwar Isra'ila, inda suka kai hararen soja kan wasu wurare a Iran da sanyin safiyar Asabar, bayan da shugaba Donald Trump ya shafe makonni yana barazana matsa gwamnatin Iran lamba. Tun kafin hakan ma ya taɓa yi mata barazana kan yadda ya ce ta murƙushe masu zanga-zanga a watan Janairun shekara ta 2026, amma bai kai hari ba a wancan lokaci. A cikin wani bidiyo da aka wallafa a shafinsa na X, shugaban ƙasar Amurka Donald Trump ya gargaɗi ga Iran Inda ya sanar da cewa tare da Isra'ila suka kai wannan mummunar farmaki da aka ya ce Amurka na gudanar da wani babban aiki mai zurfi da ke gudana domin hana wannan muguwar gwamnatin kama karya barazana ga Amurka da muhimman muradunta na tsaro, kamar yadda Donald Trump ya ce. Kafin hararen, sojojin Amurka sun tura fiye da jiragen ruwa da jiragen sama 12 zuwa Gabas ta Tsakiya, yayin da gwamnatin Trump ke matsa lamba ga Iran tare da gudanar da tattaunawar nukiliya a fakaice da jami'an Iran. Bayan sanar da manyan har-haren soja na Amurka kan Iran, Trump ya yi gargaɗi ga rundunar soji ta Iran wadda ke ƙarƙashin jagoran ƙasar Ayatollah Ali Khamenei. Ya yi kira ga sauran sojoji da 'yan sandan ƙasar, yana mai cewa su ajiye makamansu su samu cikakkiyar kariya ko kuma su fuskanci mutuwa tabbatacciya. Kamar yadda Donald Trump ya gargaɗi al'ummar, ya gargaɗi jami'an ƙasar ta Iran akan cewa ko su ajiye makamansu su samu cikakkiyar kariya ko kuma su fuskanci mutuwa tabbatacciya. Trump ya buƙaci fararen hular Iran su nemi mafaka saboda yiwuwar tsananin hare-haren bama-bamai, amma a lokaci guda ya ƙarfafa musu gwiwa su kifar da gwamnatin Jamhuriyar Musulunci wadda ke mulkin ƙasar tun shekara ta 1979. Kamar yadda ya bayyana wa fararen hular ƙasar, ko su tada bore su kifar da gwamnatin Ayatollah Khamenei ko kuma su nemi mafaka. CBS News ta rawaito cewa Trump ya ce, "Lokacin 'yancinku ya kusa, idan muka kammala, ku karɓi mulkin ƙasarku zai kasance a hannunku, wataƙila wannan ce dama ɗaya tilo da za ku samu, don haka lokaci ya kusa." Shugaban ya ce ayyukan sojin Amurka Iran na iya haifar da asarar rayukan Amurkawa, saboda haka ya buƙaci su nemi mafaka a wurare daban-daban. Kamar yadda Donald Trump ɗin ya bayyana, kamar yadda kuka ga muka fara sako muku bidiyon a farko, za ku ji irin yadda Trump ɗin ke maganganu. Shine dai muka fasaro muku irin kalaman da Trump ɗin ya yi cikin harshen Hausa. Sai dai kuma bayan wannan har-hare, tuni da ƙasar ta Iran ta sha alwashin mayar da martani mai zafi akan Iran da kuma Amurka akan wannan mummunar hari da suka kai mata. Ƙasar Iran ta yi martani kan harare ta sama da ƙasashen Amurka da Isra'ila suka kai mata. Harin Iran ta lashe takwabin mayar da martani ga hararen da Amurka da Isra'ila suka kai mata, inda ta yi alkawarin cewa ramuwar gayya za ta kasance mai girma. Wani jami'in Iran ya shaida wa kamfanin dillancin labarai na Reuters cewa ƙasar na shirin kaddamar da har-haren ramuwar gayya waɗanda aka tsara za su kasance masu zafi. A ranar Asabar ne aka ji karar fashe-fashe a biranen Iran da suka hada da Kermanshah, Lorestan, Tabriz, Isfahan da kuma Karaj. Ministan tsaron Isra'ila Israel Katz ya bayyana cewa Isra'ila ta kaddamar da hari na rigakafi ne akan Iran domin kawar da barazanar da ke fuskantar ƙasar Isra'ila. Wato kamar yadda ministan tsaron ƙasar Isra'ila ya bayyana, wannan hari ya biyo bayan wani yaƙin sama na tsawon kwanaki 12 da aka fafata tsakanin Isra'ila da Iran a watan Yunin shekara ta 2025. Haka kuma ya biyo bayan jerin gargaɗi daga Amurka da Isra'ila cewa za su sake kai hari idan Iran bata dakatar da shirye-shiryenta na mallakan makaman ƙare dangi ba da kuma makamai masu linzami. Rahotanni sun nuna cewa jagoran juyin juya halin musulunci na Iran Ayatollah Ali Khamenei baya birnin Tehran a lokacin da makaman linzamin Amurka da Isra'ila suka afkawa Iran ɗin. An ce an mayar da Ayatollah Ali Khamenei zuwa wani ɓoyayyen wuri mai tsaro. Iran ta sha alwashin mayar da martani, sai dai yayin da yake martani kan harin, Ibrahim Azizi, shugaban kwamitin tsaro na Majalisar Dokokin Ƙasar Iran, ya ce Isra'ila da Amurka sun bi hanyar da ba su da ikon sarrafa ta. Ibrahim Aziz ya yi martani ne a wani rubutu a shafinsa na X, wato Twitter. Ya ce, "Mun gargaɗe ku, yanzu kun fara bin hanyar da ta baya ƙarƙashin ikonku." Kamar yadda Ibrahim Aziz ya bayyana kan cewa tabbas Amurka dole da Isra'ila dole sai sun ɗanɗana kudarsu akan wannan hari da suka kai. Dole sai sun tabbatar da cewa sun taɓo abin da ya fi ƙarfinsu. Iran ba za ta taɓa zuba ido ta ƙyale ba. Daga duk 'yan takaitattun rahotannin kenan, kun dai ji irin kalaman da shugaban Amurka Donald Trump ya kan cewa su suka kai hari. Ministan tsaron Isra'ila ya bayyana kan cewa wannan harin rigakafi ne. Sannan Donald Trump ya yi kira ga 'yan ƙasar Iran akan cewa su tada bore, yanzu lokaci yayi da ya kamata su kifar da gwamnatin Ayatollah Ali Khamenei. Kun ga kenan babban burin Amurka shine a ga an kauda Ayatollah Ali Khamenei da kan Shugabantar ƙasar ta Iran su ne babban burin da yake ƙasar Amurka, saboda sun san cewa in so goya da hakan, bukatunsu da kuma burikansu za su fara cika. Masu sauraro, duka duka 'yan takaitattun rahotannin kenan. Muna so don Allah da ku bayyana mana irin naku ra'ayoyin a sashenmu na comment, tare kuma da yin addu'o'i ga ƙasashen Iran, domin a da ake ciki fa yanzu Iran ce kaɗai ƙasa ta musulunci da ta rage a duniya wanda aka gaza kawo ƙarshen ta.